'Ya'ya mata, littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin 'ya'ya mata littafi na ɗaya. Na shigo littafi na biyu, don haka nake cewa a littafi da ya gabata da mun tsaya ne inda Hauwa ta tsaya kamar gunki ta rasa abin faɗa, suka yi waje abinsu, ta ja hannunta suka yi waje. Allah sarki. To a littafi na biyun babi na ɗayan za mu ɗora daga nan wajen. Sai mu garzaya cikin littafin 'ya'ya mata domin jin yadda za ta kasance. Shin da gaske 'ya'ya mata rahama ne? Kuma shin da gaske 'ya'ya matan da ya tsana za su masa rana? Amsar na nan a cikin littafi na biyu. Bayan sati guda da faruwar hakan ɗin kuwa, ina zaune a cikin ɗakinmu ni da Adda Juwairiya. Sauran 'yan uwanmu duk ba su nan, Ammi kuma ita kaɗai ita ke da girki, don haka tana can gefen babba. Hafsi ce kawai ta yi sallama ta shigo tare da shigowa har ɗaki. Murmushi muka yi wa junanmu, sannan ta nemi guri ta zauna, ta gaida Adda Juwairiya, ta juyo ta kalle ni ta ce, ƙawata, me kike yanzu ne? Girgiza kai ne tare da cewar bana komai. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, to da Allah ki ɗan raka ni wani anguwa yanzu mana. Cike da kasala na ce, ina kenan? Ke dai wallahi kina da son yawo da son wahalar da mutum, ga ki da yawon tsiya. Wannan kafar naki ne ina ga sai na faɗa wa Umma an yanke shi. Hada fuska ta yi tare da cewar idan fa ba za ki raka ni ba, ba sai kin ga min maganar banza ba, sai an jima. Ta yunkura za ta miƙe, da sauri na jawo hannunta tare da cewar haba, yi haƙuri mana ƙawalliyar roman zaɓa. Bari in saka hijab ɗina. Murmushi ta yi tare da cewa yi sauri don Allah. Cikin zoliya na ce, to karki kuma a zalzala ta malama. Tsaki kawai ta ja, ita ɗin ma ta fice waje tare da ba tare da ta yi wani abu ba, ta ce, to ki samin a waje. Dariya na yi sannan na ɗauki hijabi na ina goge fuskata, na ɗan sa bauda kawai, na ɗan sha na sa jan baki na fito. A tsaye na tadda ta, harara na ta yi tare da cewar oho, dama kwalliya kika tsaya yi kenan. Murmushi ne tare da cewa man baki fa kaɗai na shafa ne dai, karki balbale ni da masifan kinnan. Murmushi ne ma ɗin ita ɗin ma ta ƙara yi na hannuna kawai ta jawo tare da cewa da Allah mu je, kina ɓata mana lokaci. Ban ce mata komai ba, yadda take riƙe da hannuna na bi bayan ta kamar raƙumi da akala. Hanyar makarantar mu na ga ta ja ni muka nufa. A hankali na ce, ƙawata, wai ina za mu je ne? Hafsi ta ce, da Allah wai saurin me kike ne? Ko ma ina za mu je ai za ki gani, kin san dai ba yankan kai nake ba balle ki ce zan yanka ki ko? Cikin zoliya na ce, to na sani ne ƙawata, ko kin fara? Tunda yanzu kuɗi ake so haka. Kafaɗa ta ta buga muka yi dariya, sannu a hankali muke tafiya har muka isa harabar makarantar. Kasancewar makarantar ƙauye ne, ko katanga babu, ajujuwa ne kawai da ake a kewaye sai kuma fili. Daga nesa na hango wata farar mota kyakkyawa, kwata-kwata hankali na bai zata can za mu je ba, amma ga mamaki na sai na ga mun doshi inda motar take. Cike da nutsuwa na ce, Hafsat, su waye ne a can? Su waye ne? Hafsat ta ce, halla kai, wai saurin me kike ne ƙawata? Baki ga gun muka dosa ba ne? Ai ko ma su waye zaki gani. Cikin tashin hankali na ce, ban gane ba Hafsat, me kike nufi da ko su waye zan gani? Dariya ta yi tare da cewa daɗi na da ke gajen haƙuri. Ga ki da shegen tsoron tsiya, ko yanka miki kai zan yana da kyau ki bar surutun nan. Muna shiga muna maganar muka doshi gurin motan da gaske. A hankali na ga an buɗe ƙofar motan baki ɗaya. Gabana ne ya fara dukan uku uku, nan da nan zufa ya fara kaiyo mini. A hankali ya sauke kafarsa a hankali a ƙasa tare da fitowa. Ɗaya ƙofar motan aka buɗe, a tare suka fito. Murmushi ya mini tare da cewa ranki shi daɗe. Nan da nan na ji raina ya yi mugun ɓaci, fuskata ta sauya ba tare da na ce wani abu ba na kau da kai gefe. Cikin sanyin murya ya ce, Malama Kairat, sannu da zuwa. Shiru na yi tare da murguɗo baki na gaba har da turowa, na kau da kaina gefe. Cikin sanyin murya ce, lafiya ko Kairiya? Cikin sauri Hafsat ta ce, ka san ƙawar tawa sai a hankali, tunda take a garin nan bata taɓa hira da kowane saurayi ba, shi yasa ka ganta haka. Barista Sadiq yayi dariya ba kaɗan ba. Barista Faruk da ke gefe abokinsa ma dariyan yayi, sannan daga bisani ya ce, to shikenan na ji Kairat, amma dan Allah ki nitsu ki bani minti 2 kaɗai, ina son na yi magana da ke a nitse. Nan ɗin ma shiru na ƙara yi. A hankali dubi Hafsat ya ce, ƙanwata, sai ku ba mu wuri aiko. Kai ma fa malam har da kai Barista Faruk. Suka yi gefe da Hafsat suka ci gaba da nasu hiran ɗin. A hankali ya matso inda Kairat take sannan ya ce, Kairat, ba wani abu ne ya kawo ni wurinki ba illa in fayyace miki abin da ke cikin raina.
Tun daga ranar da na fara ganin ki, a gaskiya iya gaskiya kawai kin sace min zuciyata. Zaro ido ne tare da dafe ƙirji sannan na ce, na sace maka zuciya kamar yaya? Ban fahimta ba. A ina ma na ganta kuma a ina ka barta? Yaushe na ganta da zan sace ta? Tun da nake ni ban taɓa satan sisin kowa ba, shine yanzu wai zaka zo ka mini sharri, sharrin ku irin na barista, wai ka ce na sace maka zuciya. Nan da nan ido na ya ciko da hawaye na fara kuka. Tun da nake ban taɓa tsoron mutum irin barista Sadiq ba, haka kawai ya zo ya ce na masa sata. Tun haɗuwar mu na farko na koma gida haka yake ta min gizo a idona, tsoro yake bani ba kaɗan ba. Katse mini tunani na yayi ta hanyar cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗi haka tare da dafa kai sannan ya ce, Kairat, baki fahimce ni ba ne, ba haka kalmar take nufi ba. A take na juya fu na bar gurin da sauri kuwa ina sharar ƙwalla. Babban magana. Da sauri Hafsat ta tashi da gudu ta sha gabana ta riƙe hannuna sannan ta ce, lafiya ko Kairat, me ya faru? Fisge hannuna na ya gaba da sauri ta sake kamo ni. A daidai lokacin da barista Sadiq da barista Faruk suka iso kenan. Cikin tashin hankali barista Sadiq ya ce, ki yi haƙuri Kairat. Da na san idan na gaya miki maganan nan zai ɓata miki rai da ban faɗa miki ba, amma fa ki yi haƙuri. Kuma insha Allahu shine karo na farko kuma na ƙarshe da irin wannan maganar zai fito daga bakina. Ba yadda kike zato haka yake ba. A hankali Hafsat ta ce, ki yi haƙuri ƙanwata. Barista Faruk shi ɗin ma cewa yake yi, ki haƙuri Kairiya. Shiru na yi tare da turo bakina ina kallon wani gefe. Barista Sadiq ya ɗan bani baki da lallashi na, da ƙyar ya samu ya shawo kaina na samu na saki fuskata. Tun daga lokacin kuma da ya ga lokaci ɗaya na rikice sai ya sa shi cewa, Hafsat, yanzu abin da za ku yi, ku zo mu yi mu mayar da ita gida. Ina ga zai fi. Kama baki Hafsat ta yi tare da zaro ido sannan ta ce, wai ka yi tafiyarka kawai, za mu koma da tare. Cikin sanyin murya ce, shikenan Hafsat, sai mun haɗu a gida. To kawai na ce tare da jawo to kawai na ce ta jawo hannuna muka bar wurin ɗin. Mun yi nisa sosai kafin barista Sadiq ya bar gurin ya shige mota ya ja suka tafi. Tafiya muke yi ba kaɗan ba inda su ma haka suka kama hanya. Na juya na kalli Hafsat na ce, Hafsat, gaskiya baki kyauta min ba. Ta ya za a yi kin san ni ba kula saurayi nake ba, amma za ki ɗauko ni ki kawo ni gurin shi bayan kin san yanayin da 'yan gidanku suke ciki? Cikin nutsuwa Hafsat ta ce, haba Kairat, mutumin nan turan da ya fara ganin ki ya biya ishe ni da zancen ki. Bai bar ni na rintsa ba har ya koma gida maganan nan yake min. A gaskiya ni baki kyauta mini ba. A jiyan zuciya na sauke tare da cewa, amma na gaya miki me ya faru a gidanmu kwanaki aiko? In ban da iskanci da munafurci ma me ne musu? Ke ma fa kin san dai har yanzu ana nan akan rikicin nan ko? Tsaki Hafsat ta ja sannan ta ce, to ni me ruwana da rikicin su? Ni in ma ba na gaya miki ba, ai ni ma na gaya miki sun zo sun same ni. Umma ce ta ce na yi banza da su lokacin da ya zo min da maganar ki. Ba shi ya hana ni zuwa ba. Ai ya ce kar in gaya miki, kawai abin da zaki yanzu kawai ki je ki yi tunani akan haka. Ajiyar zuciya na sake saukewa karo na biyu sannan na ce, to Allah ya wuce mana gaba. Ta amsa da amin muka ci gaba da tafiya. Cikin nutsuwa suke tafiya har suka ƙariso gida. A ƙofar gida Hafsat ta bar Kairiya ta mata sallama ta wuce gida. Ranar Lahadi bayan mun dawo daga makarantar Islamiyya, na kwashe uniform ɗin mu baki ɗaya zan wanke, kasancewar dama ne nake wanke mana uniform namu duka. Na fito da shi tsakar gida na zuba kuwa, na koma na ɗebo ruwa na fara wanki kenan sai ga inna, wato kakarmu mahaifiyar baffanmu. Tana shigowa kuwa da nata wankin, tana isowa ta watso min su ta juya ba tare da ta ce min komai ba. Wanki na na ci gaba da yi, ni ma ban kula da komai ba bare kayan ɗin. A inda ta ajiye su a gun ɗin suke, ko kallo ban yi musu ba. Daga nan kuwa na ci gaba da abin da nake yi na gama. Har na gama wanki na na shanya suna nan a wurin na wuce ɗaki abina. Ladidi da take gurin tunda komai ya faru akan idonta akai, bata yi ƙasa a gwiwa ba domin zuwa tsegumta wa inna abin da ke shirin faruwa. Inna bata yi wata wata ba ta tattaro bala'i da masifarta wadda ta sako Ladidi a gaba suka nufo mu. Tun daga nesa na ji salati, sannan salati na tashi, ina shegiyar yarinyar nan take? Wannan wace irin annobar yarinya Halliru ya haifa mini ne? Wai ke kan wace irin yar iska ce kam? Wato uwarku ce take kitsa muku munahunci ko? To wallahi baki isa ba Indo. Ni da jikokina?
Na ga dama ne fa kike zaune a gidan nan. Kin zo kin cika mana gida da 'ya'ya mata. Dama me amfanin 'ya'ya mata a gida in dai ban da bauta? Kin san irin bautar da muka yi a gidanmu ne? Shine zaki hana naki yaran bauta mana? To wallahi wallahi baki isa ba. Bari Hallirun ya dawo ya same ni, sai in sa shi ya sake ki a gidan nan mu gani yadda za a yi. Idan kuma ya ƙi, in ɗaga masa nono, domin kuwa na gaji da ganin ki a gidan nan, tunda ba abin da kika iya sai dai tara 'ya'ya mata. Ammi da take ɗaki hawaye ne ke zubowa a idonta. A hankali muke cikin wani yanayi, hankalin mu ya mugun tashi. Kallo na ta fara yi, wani mugun kallo na fara sake mata, sannan na ce, ke ki nutsu fa, ki sa a sake ta tunda kin ce baki da hankali. Da ke zaman ki take a gidan ko? Wallahi kada ki ga kina yin abin da kike ina barin ki. Kin ga tashin hankalin da na muke ciki? To wallahi sai kin shiga wadda ninka namu, baki ga komai ba a rayuwarki. Inna, ki fita idona na rufe fa inna. Ina gaya miki gaskiya, ki fita idona na rufe. Wai ma tukun, uwar waye ya gaya miki ki kawo wanki wurina? Ko kuma uban wa ya saki ki kawo wanki wurina? Ko an ce miki ni mai wanki ne? Zaman ki nake a gidan nan da zaki zo ki wani kwaso tsummokaran ƴaƴanki ki watso min so ki yi gaba? To ko ba komai yana da kyau ki girmama ni, ki min magana a mutunce. Ashe ƴaƴa mata suna da amfani kenan, tunda har za a iya zuwa a watsa musu wanki. Ni zan miki wanki? Kar na ƙara ganin wannan mummunan fuskan taki mai kama da taliya kwaɓaɓɓe kin zo gidan nan wai da sunan kin zo a miki wani abu. Diga ni ko yayuna, idan wani kika ƙara zuwa don a miki wani abu, wallahi wata rana sai na karya ƙafafunki in ga uban da zai wani abu. Ihu inna ta sa tare da faɗuwa ƙasa ta kama birgima kamar wata mahaukaciya, wai na zagi uwarta. Tunda take babu wanda ya taɓa zagin uwanta sai ke. To wallahi bari Halliru ya dawo yau duk sai ya babbaka ku a gidan nan, ba zan iya zama da ku ba. Adda Fauziya ce ta yi ƙarfin halin cewa ta ce, to idan ya dawo ki ce masa kar ya bar mu da rai. Adda Hamdiya ma ta ce ƙwarai kuwa, kar ya bar mu da rai. Adda Juwairiya da take gefe, wadda ta fito daga bayan gida kenan da buta a hannunta daidai inda inna take zaune, sai birgima take a ƙasa inda ta fito, ta taka kafanta ba tare da ta sani ba. Inna Salati ta sa tare da Ladidi mamaki ne ya cika idanunsu saboda ganin rashin mutuncin da muke yi wa kakan nan namu, abin da ke shirin faruwa ƙarshe in aka ci gaba ma duka za mu iya. Wani uban ashar, kutumar uba ashar da ta fara ɗuɗɗuro mana ne ba tare da kowa ya ta ƙyale mu ba, tun daga kan mahaifiyar mu Ammi ta fara sai da ta iso kaina, babu wacce ta bari. Adda Maryam ce wadda tuntuni tana zaune tana kallon mu ba tare da ta ce komai ba, a lokacin ta tashi ta ɗauki wani uban itace da ta yo kan inna da shi da Ladidin duka da take zaune take ihu, ganin itacen da ta rarumo ta kanta, ai tuni da gudu suna rige-rigen fita dukansu da Ladidi har suna ƙoƙarin faɗuwa. Gudun da suka sheƙa da shi ne mugun bamu dariya, muka sheƙe da dariya. Amma da take cikin ɗaki tun da aka fara bata ce komai ba, hawaye kawai take sharewa da ke gangarowa kan kuncinta, sannan ta ce, don girman Allah ku yi haƙuri, ku rufa min asiri. Ya kuke so na yi da rayuwata? Idan babban ku shigo gidan nan duk laifin nan kaina zai mayar. Me yasa kuka lalace haka ne? Me yasa kuka kasance haka? Da kun bar ta yi ta gama tukunna, idan ta gaji za ta bari. Wasu hawayen ne suka sake zubawa daga idonta. Cikin tashin hankali Adda Maryam ta ce, da Allah an miki haƙuri, wannan abin ya ishe mu, ba a san ranmu fa ake haka ba. To a gaskiya mun gaji, mun gaji da cin kashin da ake mana, ya ishe mu haka. Ta ya ne za a ce za a dake mu a hana mu kuka, ba za mu yi magana ba? Amma da Allah duk abin da muka yi in ya ɓata miki rai ki haƙuri. Adda Fauziya ta ce, to yanzu ya za mu yi da Baffa idan ya dawo? Kun san sharrin da za a faɗa masa ko? Ƙarya da gaskiya duk sai an gaya mai. Adda Hamdiya ta ce, to ni ma shi nake tunani. Adda Juwairiya ta ce, to yanzu me abin yi? Ajiyar zuciya ne cikin kwanciyar hankali na ce musu, ku bar komai a hannuna, ne zan ji da su, ku bar ni da shi har shi babban. Da sauri Ammi ta ce, ke ubanki me zaki? Kairat cikin sanyin murya na ce, babu abin da zan yi Amina, kwantar da hankalinki, Allah ya dawo da shi lafiya. Ina nan ina jiran dawowar nashi. Cikin sanyin murya na ce, kar ki damu.
Haka muka kasance muna kwance a ɗaki muna taɗi kamar babu abin da ya faru yau a gidan nan. Daga nesa muka fara jiyo sautin muryar Babba yana ta kutuntumo mana uban ashar har ya iso gefenmu. Shine a gaba, inna na baya, yayin da matan da suke goya masa baya sauran mata suka biyo. Kuna ina ne don uwarku? Ku rasa wadda za ku daka a gidan nan sai mahaifiyata? To ba zan lamunci haka ba. Ina uwar taku take? Kina ina Indo? Ki fito, yau da ke nake yi, har yaran nan sai kun bar gidan nan wallahi. Na sallama ku, iskancin ku ya ishe ni haka. Kuna ina ne ma tukunna kam? Za ku bar ni ina ta ihu kamar mahaukaci. Indo, Indo, ba da ke nake ba ne? A hankali na ɗaga labule na fito tare da riƙe ƙuguna. Hararan da na zabga musu ne duka suka kalle ni. Uban harara na ƙara zabga musu tare da cewa, kai, wai lafiya kake kiran sunan mahaifiyata haka kamar wani mai da hankalinka? Ka san fa abin da kake, za ka zo kana kwala mata kiran haka kamar wani mai neman ka je ka firgitar min da uwa? To ka kiyaye, ba kai ka sa mata suna ba, Indo ba ta nan, amma ni gane nan madadinta ne, kai duk abin da za ka yi. Nan inna ta fara, eh, ka ganta nan ko Halliru? Wannan yarinya ba ƙaramin mara kunya ba ce. Lallai kam yau ake yin ta. Ai ka gani, baka ga abin da ta mai a gidan nan yau ba ne. Kawai sai ta fashe da kuka. Munafurci. Gabaki ɗaya su kuma munafukan matan suka riƙe ta suna ba ta haƙuri. Lami da Ladidi kenan, kamar su ɗin ba sa zaginta a gaban idonta. A hankali Babba ya kalle ta, wani uban harara da ta ƙara zabga mishi ne hankalin shi ya ƙara tashi. A hankali ya kalle ta ce, don ubanki ina uwarki? Na ce cikin sauri ta na ce masa gani. Ce ne ina uwarki kina ce min gaki? Mamaki ya ƙara cika sa. Magana nake miki kina mayar min da magana kamar wani sa'inki. Ina uwarki? Sai malam ka daina zagin uwata, gani nan ni ne nan. To shikenan. Idan kin shiga ki ce wa uwarki ta tafi gida, na sake ta sake ɗaya. Yayi ne zai hanyar ɗakin ɗin, Kaira ta tare hanyar ɗin. Kar ka kuskura ka ƙariso nan. Mamaki ne ya ƙara kama shi ba kaɗan ba. Duk da hankalina ya tashi da jin kalamansa, amma hakan bai sa na nuna masa ba, na yi ƙarfin halin cewa to shikenan aiko. Wallahi ya fi ma, ita ma za ta huta da wannan jarababben auren naka da bai da amfanin komai. Wallahi da aure irin naka kam gwanda babu. Kuma wallahi ka kiyaye kanka, na gaya maka. Kuma na maka alkawari da kanka za ka je har inda take, sai ka je ka yi bikonta ka dawo da ita, da ita kanta da kuma ‘'ya'yanta, ‘'ya'yanka mata. Za ta ci gaba da yi maka renon ‘'ya'yanka mata. Sai ran da ka gane cewa ‘ya'ya mata rahama ne. A fusace ce, to idan ta tashi tafiya ke ma ki bi ta, domin kuwa ke ma na yafe ki, ki je kawai, bana buƙatar ki ma. Dama ‘ya'ya mata sun ishe ni. Cikin tsiba da rashin kunya na ce, ai ko ƙarya kake yi, babu inda za ni. Haka za ka ci gaba da haƙuri ka riƙe ni tunda ni ‘yarka ce, ko kuma kai ma ka tafi gidan ubanka, amma ni nan ne gidanmu. A nan aka haife ni, sannan a nan na tashi, a nan na yi wayo, kuma tun tashi na ake cewa nan gidan ubana ne. Idan kuma za ka tabbatar min kai ba ubana ba ne shikenan, don haka ko yau na mutu, kai ko yau ka mutu ina da gado a gidan nan, kuma ina da kaso mai tsoka. Wallahi gara ma ka sani ehem. Babbar rikicewa yayi, ya ma rasa ma me zai ce, me ke masa daɗi. Wato fatan mutuwa kike mini don ubanki, mutu ki ci gado? Babba har da kukansa da ƙyar munafukan matansa suka rarrashe shi da suka ga fa in aka ci gaba wannan yarinyan za ta iya kai sa inda ba haka ba. Haka suka wuce har ya dawo, har ya fita kuma ya dawo ya ce kar Ammi ta ƙara ko minti 30 a gidansa, ya sa kai ya fita. A ɗaki na tarar da inna tana kuka, su Adda Maryam suna ba ta haƙuri. Cikin ƙwarin gwiwa na ce, haba Ammi, ki kwantar da hankalinki, na miki alƙawari insha Allahu nan da sati ɗaya za ki dawo gidan nan. Don kuwa na san abin da kike yi wa kuka kenan. Dama ina so na ji ya furta miki kalmar saki ne kawai, saboda ina shirin na aiwatar da wani abu ne da aiwatar da wata aiki. Amma na dole sai kin bar gidan nan zai fi, kuma sai an sake ki kafin hakan aikin yayi. Amma yanzu burina ya gama cika insha Allahu, insha Allahu, tunda Babba ya buɗi baki ya ce ya sake ki, komai ya zo ƙarshe.
Ki kwantar da hankalinki. Duk wani hantaran da za a yi mana da kyara a gidan nan yanzu ya zo ƙarshe. Dukansu suka zuba mata ido suna kallon ta, mamaki ne cika su, sun ɗauka ko zan ɗan nitsu ne, za ta ɗan nitsu ne da ta je hakan ɗin kuma. Su ma sun ɗauka da ta je saki za ta nitsu ne, amma na sai kuma suka je tana ba su wani labari suka ga saɓanin haka. Adda Maryam ce ta yi ƙarfin halin cewa, to kina nufin kenan da sanin ki aka saki Amme? Sosai ma kuwa. Amsar da na bata kenan. Cikin haɗin baki suka ce, to yanzu me kike shirin yi kenan Kairat, menene abin yi? Murmushi na yi sannan na ce alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na biyu, sai mu garzaya babi na biyu, babi na ƙarshe cikin littafin. Har yau dai kar ku manta mun rage yawan labari ne, na haka nake cewa mu je zuwa. Cikin haɗin baki suke tambaya ta, to yanzu me za ki yi kenan Kairat, menene abin yi? Murmushi na yi sannan na ce, me kuke sauri, ku kwantar da hankalinku, na fi so sai na aiwatar da abin kafin ku ji. Ajiyar zuciya Adda Maryam ta yi sannan ta sauke ta ce, to shikenan Kairiya, Allah dai ya sa mu ji alkhairi, amin, suka amsa dukansu. Na juya na dubi Ammi na ce, yanzu abin da za a yi Ammi, ba za ki wuce garinku ba. Ba sai an yi haka ba, yanzu ki shirya ki je gidan Kawu Sale. Kafin nan da sati ɗaya insha Allahu na san lokacin na aiwatar da abin da nake shiri, to kin ga sai ki dawo ba tare da an yi asarar kuɗin mota ba. To kawai Ammi ta amsa da shi, muka haɗa mata kayan da za ta yi amfani da su a jaka, muka raka ta har gidan Kawu Sale. Ba mu dawo ba sai sallar magariba. Muna shigowa muka yi arba da su a tsakar gida. Kaji ne a gabansu suna ci, suna kallon mu suka sheƙe da dariya. Lami har da hawaye, babu wacce ta yi musu ta ce musu ƙala. Muka wuce muka yi ɗakin mu. Adda Juwairiya ta ce, wallahi yunwa nake ji, amma na san yanzu idan na tambayi abinci za su ce ba su yi da mu ba. Nan da nan na ji zuciyata ta fara tafarfasa, na fito cikin ɓacin rai ba alamar dariya a fuskata. Ina fitowa ko kai tsaye na nufi kicin. Shinkafa da miya da suka dafa sai ka ce wani gagarumin biki za a yi a gidan, har da lemun kwalba suka saya. Za ka rantse da Allah ranar sallah ne. Kusan minti 5 na yi a kicin ɗin, sannan na kamfaci abinci mai mugun yawa a babban tire, sannan na watsa mana miya har ma da nama da man shanu a ciki. Na fito na wuce ɗaki da abinci, kallo na suka tsayaye suna mamakin ƙarfin halin da nake da shi. Suna cikin tunani sai gani na dawo ɗakin Ladidi na nufa. Kai tsaye ban tsaya wani abu ba, na shige ɗakin ta. Ina shiga kuwa, domin kuwa na san a can za a ajiye lemun kwalban nan saboda ita take da girki. Ba su gama mamaki ba na ɗibo shinkafa da ne daga kicin. Daga haka suna mamaki na shige ɗakin Ladidi, na fito da kwalaben Fanta guda biyar a hammatata uku a hannuna biyu, kai tsaye zuwa na je zan wuce ɗakin mu. Ladidi kuwa ta kutuntumo min wani uban ashar ta mako mini. Ta daka tsalle daga inda take ta taso da gudu, wai har ma da kama ƙugu, har da kama ƙugu. Amma na da ta ga fuskata ba alamar rahama ko dariya a tattare da ni, nan da nan na ga fuskarta ta canza. Sai kawai saboda tsabar ƙarfin hali ya sa ta tace mini, uban wa baki izinin shiga min ɗaki har ki ɗauko mana lemun kwalba? Buɗan baki na nace mata, ubanki ne bani izini, ko kuma ubanki ne ya sayi lemun kwalban? Ke kin san Allah, idan baki ban guri na wuce ba to zan fasa kwalaben nan baki ɗaya a kanki, na fasa kuma na soka miki a ciki. Kin san dai ba wai ina da hankali ba ko? To ki bi ni a hankali tun da ban da hankali. Nan da nan kuwa Ladidi ta matsa tare da cewa, ai kuwa na sani kam, jeki. Ɗaki na wuce abina, ina jin Lami na cewa, kin bani mamaki wallahi Ladidi, yanzu yarinyar nan har za ta razana ki kuma ki matsa mata. Wallahi in ne ce da girki ko wallahi ba za su sha ba, sai dai su ci abinci. Ladidi ta ce, yaya baki san tsautsayi ba ne shi yasa ki bari ranar girkin naki sai ki kuskura ki yi mata hakan, in ya so sai ni kuma in koma in sha kallo. Lallai kam ko nema idan dai har ta yi wannan gangancin, nema ɗan Hamza zan koma gefe da fuskan bosawa in sha kallo. A ci gaba da labarin namu na littafin ‘'Ya'ya Mata, littafi na biyu, babi na biyu kuma na ƙarshe. Wani gololin bakin ciki ne ya tsaya wa Lami a rai, ƙarshe dai ba su watse a gun ba har sai da suka yi faɗa baran-baran aka watse. Bayan kwana 2 da faruwar haka a gidanmu kuwa, ina zaune da daddare bayan kowa ya zauna na gidan ya kwanta. Da misalin ƙarfe 12 Na fito a hankali na nufi kicin. Ina shiga kicin a hankali inda babba yake ajiyar wuƙansa wadda yake yankan rago da shi na sallar layya. Ina zuwa na jawo doguwar wuƙan nan kuwa na mai da ita gidanta tare da yin wata muguwar murmushi na jin daɗi. Sannan na fito da wuƙar nan a hankali a hannuna. Tafiya nake zuwa shashin inna na nufa. Ƙofar ɗakinta yana nan a kulle, nan kuwa na ji gabana ya faɗi, raina ya ɓaci. Nan da nan na iso. Na zo daidai ƙofar ɗin kuwa ina bugawa, ina taɓawa na ji ta, ashe dai ba a kulle take ba, a buɗe ne. Tokarewa ta yi da dutse, muguwar murmushi ne na farin ciki, sannan na kama turo ƙofar a hankali na sa kai na shige ɗakin. Ina shiga na mai da ƙofar na rufe ta haddasa kata tana nan a kwance kan katifarta na tuntun sai gwarti take zuba. A hankali na ƙarisa inda take kwance, na saka bakin wuƙan nan na bubbuge ta da shi. A razane ta tashi za ta yi min ihu, da sauri na zare wuƙan nan. Kar ki kuskura ki mini ihu a nan. Zan yanka ki yanzu nan, kuma kin fi kowa sani haka. Babu wadda zai san da wata wuƙa aka yanka ki, kuma kin fi kowa yin kukan mutuwa ko? Sannan na taya masu binciken yin bincike wanda ya kashe ki. Da zarar na taya su kuma sai na ce dai kin sani dai, kin san ba wai ina da imani ba ne ko? Tun tashi na kin san ban da imani. A hankali inna ta ɗaga kanta alamar eh tare da cewar eh eh, ina sani, na sani. Jikinta na rawa, muryarta na rawa, ta ce min, dan Allah, dan Allah ki haƙuri yar nan, kar ki kashe ni. Murmushin mugunta na tare da cewa a zuciyata, kai inna, akwai ki da shegin tsoron mutuwa, ba ta ƙaunarta kwata-kwata. Ga ki da tsoron mutuwa kuma ba ki son ta kwata-kwata. Gashi kuma ta kusa gangarawa, ita ko kallon tsufarta nan ma fa ba ta yi. Cikin nutsuwa na ce, ba ki so ki mutu ko? Da sauri ta ce, eh wallahi yar nan, ba na son in mutu yanzu ko kaɗan. Murmushi ne tare da cewa, to shikenan, kwantar da hankalinki, ba zan kashe ki ba. Amma sai kin min wani abu ɗaya. Idan kika mini zan bar ki, idan baki min ba kuma wallahi yanzu yanzun nan zan kashe ki. Kuma kin fi kowa kukan mutuwa, kin san dai hakan ɗin. Cikin hanzari da son jin me zan ce, inna ta ce, na miki alƙawari, ko menene yar nan, ko me kike so, wallahi wallahi zan yi miki in dai ba za ki kashe ni ba. A hankali na ce, ba zan kashe ki ba in dai za ki min abin da na ce miki. Inna ta ce, to kuwa shikenan, ina jin ki yar nan. A hankali na ci gaba da goga wuƙan nan a jikinta. Ta kalle ta da kyau, ce shikenan, gobe da safe safen nan ki saka babba ya je ya dawo da amminmu. Na gaya miki. Tsaki ta ja tare da cewa, wai tsaki inna ta ja tare da cewar, haba yar nan, yanzu akan wannan abin banzan har kike magana, akan dan wannan maganar kike bata rai, shine zaki ɗauki wuƙa ki saka min? Ai da kin zo kin gaya min ma da ma an yi haka, da an wuce baki da baki. In kika min magana an gama, ba sai kin zo da wuƙa ba. Kin zo ki razana ne, ina gama yau haka zan wayi gari kuma in wuni ina gudawa. Ai kin ruɗa min ciki da yawa, yanzu haka ma ya gama juyawa. To yanzu abin da za a yi, gobe da safe zan samu Halliru in ce ya dawo da Indo, tun kan ma raina ya ɓaci. Ai in dai Indo ce kam, to kamar ta dawo gidan nan an gama. Da farko dai da na ji inna ta yi tsaki, gabana ba ƙaramin faɗuwa ba, amma daga baya da na ji akalar zancen nata, sai kawai na ji wani farin ciki ya cika ni, amma na sai ban gwada mata ba, cewa na to ba a nan abin take ba. Na ƙara manna mata wuƙan nan a wuyanta, hawaye suka fara shigo, suka fara gangarowa daga cikin idonta. Cikin rawar murya da muryar kuka ta ce, to yar nan, sai meye kuma bayan na ce zan yi miki wannan ɗin? Cikin iko da nuna kamar ni ce gaba da ita na ce mata, idan ta dawo ki je ki ce ma babba da matansa zancen hantara da ko kyara da za su yi mata babu shi. Idan ta dawo kuka ci gaba da hantarar mu, wallahi zan dawo nan in kashe ki, kowa ya huta. Haka zalika kuma in kika kuskura kika yi abin da ba daidai ba, kuma ke ce dama mai haɗa faɗa a gidan babba. Murya na rawa ta ce, na daina, na daina yan nan, wallahi na daina, kuma zan yi duk abin da kika ce. Dan Allah ki haƙuri ki mere yar nan, kar ki kashe ni. Farin ciki ne ya kama ni, amma na sai ban gwada mata ba, sai cewa ma da nai, oho miki, in ma baki yi ba ma Ni kam kashe ki abu ne mai sauƙi a gare ni, ai mu huta da bala'i a gidan nan. Sai kuma abu na gaba. Inna ta zaro ido tare da cewa ina jin ki yar nan. Murmushi ne domin ganin na samu kan inna da wuri haka. Murmushi ne domin ganin na samu kanta. Cikin sanyin murya na ce kwantar da hankalinki, ba wani abu ba ne, balle idan kuma na ji maganar a bakin wani. Wallahi, wallahi, wallahi. Sau nawa kika ji na rantse? Da sauri ta ce sau uku, sau uku yar nan. To wallahi inna zan kashe ki. Kin san ba imani ne da ni ba ko? Ƙwarai kuwa na sani yan nan. To ki kiyaye ni. Cikin hanzari inna ta ce haba yar nan, sai ka ce ba ni da hankali? Yaushe ake zancen yaushe ake irin wannan hanzarin faɗan irin wannan gagarumin magana mai ruɗe ciki? Ai irin wannan magana a ciki ake barin su cikin razanar wanda aka yi wa mutum da kuma gargaɗi. Kenan na ce mata me? To saurara inna, kina ji na? Ina jin ki yar nan. Inna? Na'am yar nan. Inna? Sau nawa na kira ki? Sau uku. Na sake kiranta inna ta ce na'am yar nan. Sau nawa na ƙara kiran ki? Na huɗu kenan. To idan kika faɗa zan kashe ki. Ai kuwa na miki alƙawari ma yan nan ba zan faɗa ba, dan Allah ki haƙuri kar ki kashe ni. Yanzu ki taimaka ki ɗan ɗaga wuƙan nan daga jikina. Na ɗaga kafaɗa tare da cewar in dai baki faɗa ba me zai sa in kashe ki? Amma na fa kina faɗa kuwa zan biyo dare in kashe ki, in ya so sai na bar garin a daren. Inna ta ce aba me zai ma sa in faɗa? Da kin taimaki kanki kuwa. Inna ta ce sosai ma kuwa na taimaki kaina. Na miƙe na mai da wuƙa cikin gidanta na ce to sai da safe. To Allah ya sa in ji labarin nan a bakin wani kuma ko? Ta ce a ba amin ba, wallahi ba za ma ki ji ba. Sai shikenan na tafi. Inna ta ce to Ubangiji Allah ya kiyaye ki ya tashe mu lafiya yar albarka. Allah dai miki yar albarka, Allah miki albarka yar nan. Murmushi ne tare da cewar amin inna. To inna, da Allah yar inna, kina da maganin tsaida gudawa ne ki bani in sha yanzu? Dariya ne ta so ta kubuce mini amma sai na daure na ce eh ina da shi, da safe zan kawo miki. Da sauri inna ta ce to shikenan, na kuwa gode yar nan, yar albarka, na gode ko. Na sa kai na fita na mayar mata da ƙofar ɗaki na rufe. Ina fita washe gari da asuba inna na zaune a ɗakinta. Babba ya shigo gaishe ta. Sun gaisa ne ya tashi zai tafi kuma ta ce masa kai zo nan Halliru. Cikin nutsuwa jiyo da ya zauna ta ce ka san me nake so da kai? Ya ce a'a. To ka je ka dawo da Indo kan ‘ya'yanta. Da sauri ya ɗago ya kalle ta tare da cewa Indon kuma yau? Cikin nutsuwa ta ce eh Indon nake nufi. Ganin ranta a ɓace take magana ne yasa babu musu ya ce shikenan inna kar ki damu, yau ɗin nan zan dawo da ita. Inna ta ce kuma wallahi da gaya maka daga yau sharaɗin da zan gaya maka kar in sake ji ko in sake gani an musguna mata ita da ‘ya'yanta a gidan nan. Kuma ka jawo matanka kunne, idan na sake jin wani abu to wallahi ka tabbatar musu da cewa za su bar gidan nan kuma za su fuskanci ɓacin raina. A hankali ce insha Allahu babu abin da zai kuma faruwa. Cikin nutsuwa da annishuwa inna ta ce to shikenan Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin ya miƙe yana fita tare da mamaki me yasa inna ta ce a dada Indo. Yana fita inna ta ajiyar zuciya tare da cewa kai Allah na gode maka, Allah na gode maka da kasa bai min musu ba. Ya yadda cikin lumana. Muna zaune da yamma ko sai muka ji sallamar Amme da Baffa. Baffa ne kan gaba, inna na bin shi a baya. Da gudu muka fito muka tarbe ta. Sai dai wani abin mamaki da muka gani shine jakan kayan Amme Baffa ne ma yake riƙe da shi. Wani abin mamakin da muka ƙara gani kuma har wani ririta ta yake kai, wannan abin ba ƙaramin mamaki ya ba mu ba da daɗi da ya mana. Jin muna ihu tsakar gida ne yasa Lami da Ladidi leƙowa domin ganewa idon su me za su gani in ba Amme da Baffa ba. Mamaki ne cika su a tsaye a gun, sai kuma aka koma kallon kallon kowa da alamar tambaya a bakinta. Ana cikin haka sai ga inna ta shigo gefen mu ta zo ta rabuke tana mana taima inna barka da dawowa ammin mu. Sannun ki fa, sannun ki yar nan, lale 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 marhaban, har da tafa hannu. Wannan abun ba ƙaramin ɗaga wa Sulami hankali ba, har da inna aka rako Amme kai har zama inna ta yi tana tambayar Amme mutum gida. Sai kawai ta ɗan yi magana sai kuma ta saci kallona. Muna haɗa ido kuma ta yi saurin kwararo ma abin, ta saurin kawar da zancen har ma da dariya. Abin sai da ya bani dariya da nishaɗi, amma na cize ban yi dariya ba.
Bayan inna ta ƙaraci zamanta ne ta miƙe tare da ta, "To, bari in barki ki huta." Cikin mamakin da ya gagara ɓoya a fuskar Ammi ta ce, "To inna, na gode." Har ƙofar farfajiyar mu ta raka ta sannan ta da cikin zumuɗin jin abin da na yi wa inna. Ammi ta dawo da sauri ta ce, "Kairiya, me kika wa inna na ganta haka?" Dariya ne na ce, "Cewa ne zan kashe ta in bata ce a da ke ba. Kun san inna da tsoron mutuwa." Dukkan su dariya suka yi sosai har da riƙe ciki kamar menene. Muna cikin ɗaki muna ta dariya kamar wasu mahaukata Hafsat ta yi sallama. Bayan sun gaisa da kowa da kowa ta ce mini, "Ƙawata, mu je mun kira ka ne." Nan da nan kuwa na ji gaba na ya faɗi. Na tuno da abin da ya faru, na haɗa fuskata tare da cewa, "Ina kuma za mu?" Ita ma haɗa fuskata ita ce, "Idan ba za ki je ba kawai ki gaya min. In ba za ki je ba shikenan, kawai ki gaya min." Zumburo baki na nayi, Ammi ce ta ce, "To shikenan, ke kai da tashi ku tafi mana." Zumburo baki na tare da miƙewa ina ƙananan maganganu. Na ja hijabi na sannan na ce mata, "Wallahi kin san in dai irin na rannan zaki min ko gwanda ki gaya min tun kafin in je in kunyata a gun ɗin." Dariya ma abin ya ba wa Hafsat, ta ce, "To mu je dai, ai idan ki zai gane miki." Tana gaba ina biye da ita a baya. Maimakon mu fita sai kuma muka yi ɓangaren inna. Na ce mata, "Me kuma za mu yi a nan?" Hafsu ta ce, "Wai me kike sauri ne? Mu je mana." Shiru ne muka isa. A daidai ƙofar ɗakin inna na ga takalma guda biyu masu mugun kyau na 'yan maza. Na raya a zuciyata, yau kuma ina ta samo baƙi. Ban gama tunanin ba kawai muka cusa kai ɗakin. Wa zan gani? Barista Sadiq ne shi da Barista Faruk abokinsa suna zaune gaban inna, ga wasu ledodi na a gabanta himili himili, sai hangame baki take, ta ga abin duniya. Salati na sake a zuciyata sannan na fara zargi cikin raina. Wannan sai ka ce maye, wani irin maita ne yake da shi? Wai waye ma ya kawo shi gurin inna ma? Waye kuwa in ba Hafsa ba? Wata zuciyar ta bani amsa, to wallahi sai na ci mutuncin Hafsat ma tuku. Ban gama magana ba na tsinkaye maganar inna cikin kunne na, "Haba, zauna mana Kairiya ta kairiri." Tsaki kawai ne a raina, na nemi guri na zauna. Fuskata a haɗe babu walwala kwata-kwata. Inna ta gyaran murya ta ce, "Kairiya, ba wani abu bane yasa na ce miki ki zo, sai dan wannan yaro ɗan albarka ne, ya zo min da magana mai mugun daɗi kuma alkhairi mai tarin yawa a cikinta. Don haka ki nutsu ki yi magana don Allah, kuma ku fahimci junanku tsakaninku. Don haka Sadiq, ga ka." Da sauri ya amsa, "Na'am inna." "Ku tashi ku je waje ku yi magana, ko ba haka ba ko?" Cikin girmamawa ce, "Haka ne." Tashi ya fice, amma ni ina nan zaune. Cikin rarrashi inna ta yi ta lallaɓa ni, "Haba yar albarka, tashi mana yar albarka na, ki je ko yana jiran ki, ba daɗewa za ki yi ba ko?" Baki na a zumbure na fice, nesa da shi na tsaya, na harɗe hannuna, ko kallon inda yake ban yi ba. Cikin nutsuwa ya matso inda nake sannan ya ce, "Haba baby, haba baby, ke ya na ga ranki a ɓace? Waye ya taɓa min ke ne ranki ya ɓace?" Ko kunya ban ji ba na ce, "Ba kai ne ka ɓata min rai ba." Zaro ido yayi tare da cewar, "Ne kuma?" Kai na ɗaga alamar e. Ya ce, "Me kuma na yi miki baby ke?" Murguɗa baki ne sannan na ce, "Ba na so ka zo gona ne." Barista Sadiq ya ce, "Saboda me baby ke?" Cikin nutsuwa na ce, "Saboda ba na son ka." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Yi haƙuri baby, ita so ba ta shiga ran ɗan adam lokaci guda, barin ma ke da baki taɓa yin ta ba, baki san ta ba, amma da Allah ki yi haƙuri, bare ma ke da baki taɓa ba. Amma na dan Allah ki haƙuri, ki bani lokaci kaɗan, insha Allahu za ki so ni." Cikin nutsuwa na ce, "To Allah ya sauwaƙa in so kama. Yaushe zan haɗa kishi da su Hauwa gayyan tsiya?" A lokacin ya fahimci inda na dosa. Murmushi yayi sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki, ba abin da ke tsakanina da su Hauwa dai kawai sai yan uwantaka." Da sauri na ce, "Tab, wallahi akwai. Ni da Hauwa ta zo har gidan nan ta haɗa da matar babana, suka zo suka ci min mutunci wai ina son saurayinta. Kuma matar babana ta ce a riga an yi baikonku da ita, shine yanzu zaka zo ka yaudaren ka ce wai kana so na." Zaro ido yayi sannan ya ce, "Ni ɗin?" Ƙwarai kuwa, haka ta ce min. Cikin tashin hankali da fuskarsa ta gaza nunawa, ta gaza ɓoyewa kai in ce, "To ƙarya ne baby Kairat, ni babu abin da ke tsakanina da Hauwa, kawai dai sun gaya miki haka ne domin kar ki so ni, amma wallahi ba haka bane." Tsayawa na yi shekeke ina kallon sa ganin yadda ya gigice lokaci ɗaya. Ci gaba da maganar sai, "Wallahi baby Kairat, ki yarda da ni, ba zan miki ƙarya ba. Ki tambayi ƙawarki mana, za ta gaya miki gaskiya. Ai inda Hafsi ta san cewa Mana baiko da Hauwa da ba za ta kawo ni gurinki ba, saboda na san tana son ki kuma ba za ta so abin da zai cuce ki ba. Haka ne, to shikenan, ki yarda da ni da Allah, kar ki yarda da batun su. To ni ma dai duka duka a nan nake cewa ku min uzuri, zan huta, sai mu haɗu a littafi na gaba wanda shi ɗin ma tare suke, ba hoto rabin lokaci ko jinkiri. ‘'Ya'ya mata kenan. To, shin za ta amincewa Barista Sadiq kenan har ma su yi aure, ko kuma me zai faru? Ban sani ba dai kam. Kuma dai menene? Ya sauran labarin zai kasance? Duk amsan yana nan a cikin littafin ‘'Ya'ya mata, littafi na uku, wadda shi ma tare suke da na biyu. A huta lafiya, sai mun haɗu kawai.